Za ka mu kiyaye shirka. Haƙƙin Allah ne, ba a ba kowa. Roƙo, Allah kaɗai ake roƙo. Addu'a, shi kaɗai ake roƙo. Neman tsari, Allah kaɗai ake neman tsari. Neman agaji, Allah kaɗai ake neman agaji. In za a nemi taimako wajen haihuwa, Allah kaɗai. Arziki, Allah kaɗai. Haihuwa, Allah kaɗai. Annabawan Allah suka tashi neman haihuwa, Allah suka roƙa. Annabi Zakariya Allah ya roƙa, Allah ba shi haihuwa. Annabawan Allah, mulki Allah suka roƙa. Annabi Sulaiman roƙon Allah ya ce, "Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'dik." Allah ba ni mulkin da ba wanda ya same shi bayan ni. Min ba'di, ya ce, "Innaka antal wahhab." Kai ne mai kyauta. Allah shine mai kyauta. Sai Allah ya ba shi mulki. Ka roƙi Allah, ka roƙi Allah. Damuwa Allah ke yaye ta. Baƙin ciki Allah ke yaye shi. Sanya farin ciki Allah ke shigar da shi. Ka roƙi Allah ya yi maka damuwanka. Annabawan Allah sun roƙi Allah. Annabin Allah ya faɗa cikin kifi, addu'a yayi, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin." Allah ya fitar da shi. Kuma Allah bai ce shi kaɗai ba ne, ya ce wannan fitarwa kowa, duk wanda ya shiga cikin damuwa in yi roƙa Allah zai bashi. Saboda haka mu kiyaye Allah subhanahu wataala. Bayan wannan haƙoƙin na Allah da na annabawa, manzanni da sauransu, sai haƙƙin iyaye. Iyaye.